Kuma tasirifi yake so, to ga wani mai ɗan sauƙi sauƙi. Insha Allahu ana samun ƙasa, ƙasa ta filin ƙwallo. Idan mutum ya san me ake nufi da filin ball, to za ku sha mamaki. Filin ƙwallo, ma'ana kamar stadium inda yake da ƙasa ake ƙwallo, ko a ƙauye ko a gari. Sai ka ɗibo ƙasar ka tankaɗe ta, idan ka ɗibo ƙasar ka tankaɗe ta, sai ka zo gida ka baza ta a siminti ko a tile ko a me ma zai yi. Sai ka zana bismillahi a sama, sai ka zana inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ya ja'ibu a ƙarshe. To wannan mimun ɗin ta farko za ka buɗa inna ma, sai ka sa almalu, sai ka sa miliyan 4 a cikin wannan mimun ɗin. In ka sa, sai ka samu turaren Binta Sudan mai hijabi ka ainihin yayyafa, ko ka samu Binta Sudan mara hijabi ka yayyafa, sai ka samu turaren moni ka ainihin yayyafa. In kai haka to shikenan, sai ka samu farin ƙyalle ka lulluɓe wannan hatimi, sai ka zauna a wurin. Idan ka zauna, abin da ake buƙata ɗakin ya zama ba mai shiga sai kai. In ma za ka kwana a ɗakin ya wadatar. Sai ka kama wannan wurdi bismillahi innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun 1031 da 11. Sai kuma ka zo ya ja'ibu 1031 da 11. Idan ka yi haka ka kammala aikinka, shikenan. Sai gobe ma ka ƙara yi kamar yadda ka yi. Daidai lokacin da ka shiga aikin za ka kuma shiga. Jibi aikin dai na kwana 3 ne. Da ka yi jibi sai ka samu zakara ka yanka ko kaza. In Allah dai da ka yi haka, za ka shiga, za ka ga an sauke ma wannan kuɗi a jaka. Amma a ji tsoron Allah, a yi sadaka. Kuma wannan aiki idan ka yi yau za ka iya yi gobe, za ka iya yi jibi. In ka samu abin da kake buƙata, ba wai a shekara ake yin sa ba ko duk wata. A'a, duk sanda Allah ya baka dama za ka iya yin sa insha Allahu. Wannan ma mujarrabi ne. Ƙaramin almajirin ku Sidi Aliyu Zaria. Wassalamu alaikum.